أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 6 ga watan 9 wata Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 10 ko aya ta 9 ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 10, innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Sai ya ce
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi bayani dangane da ayoyin Alkur'ani da matsayin mutane a wajen fahimtar ayoyin Alkur'ani, to wanda yake bibiya kaga kowa ya san matsayinsa. Akwai ayar da in an faɗa kowa yana iya ganewa, akwai kuma wadda za a ƙyale wa masu fagen, a ƙyale musu fagen don su faɗi me wannan ayar take nufi kuma da wani saƙo ta zo. Idan aka yi haka to za a samu al'umma ta tafi akan tsari. Amma idan kowa ya ƙudiri aniyar tsoma baki cikin littafin Allah da faɗin abin da ya ga dama ba da ilimi ba, babu ko shakka al'amura za su zama yadda suka zama. Allah ka ba mu mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina kafaru, lallai waɗannan waɗanda suka kafirta, waɗanda suka fanɗare wa Allah. Allah ya ce a zo a yi nan, suka ƙi zuwa su yi inda Allah ya ce a yi, shine allazina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fanɗare wa Allah. Sai Allah ta'ala ya gaya mana wani abu wanda ya shafi kafiran, mu ma ya shafe mu. Ya ce lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyar da suka tara da 'ya'ya da suke da shi ba zai kare su da komi ba gobe alkiyama. Ana ganewa? Duk yadda kake ganin Amerika da Ingila da wasu ƙasashen duniya suna da ƙarfin tattalin arziki, a lahira ba zai musu amfanin komi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ula'ika hum waqudun nar. Allah ya ce waɗannan su ne makamashin wuta. In dai ba wanda ya musulunta a cikinsu ba, ku lura da wanda suke musulunta mana. Duk wanda ya musulunta a Amerika sai ga daban yake. Ko akwai manyan mawaka, akwai manyan 'yan duniya, yanzu sun karɓi musulunci, sun zama abin sha'awa. Ana ganewa? Za ku ga ana yawan sako wata mawaƙiya mai zaƙin murya ba Amurkiya. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta. Yanzu in tana karanta Alƙur'ani malam, sai ka ɗauka ta riga mu shiga musulunci.
Kuma su in sun musuluntan da gaske suke yi. Eh, yawa mu mutum nan yana tinƙaho, baban shi musulmi, kakan shi musulmi, amma bai iya kai kan shi sabbi. Kaga haihuwar shi a musulunci ba ta yi mashi rana ba. In dai wacce za ta ƙetaro daga inda ta ƙetaro ta zo ta wuce ka a karatu, kaga abin bai maka rana ba. Ba haka aka so ba. Wannan mawaƙiyar waƙe-waƙe take yi, tana yawo tsirara. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta, sai ta zama daban. Muna ganewa? Akwai wani program da ake yi, matan musulmi suke yinsa, za su sai kaya da hijabi su tare wadda ba musulma ba akan hanya, su ce ko za ki gwada hijabi ke ga ko zai miki kyau. Ina ga kuna gani a wayoyinku ko mutanen sun iya da'awa. Ga ta ta taho tsirara, wata ma da guntun wando, wata ƙirji waje, wata daga ita sai rigar nono. Su ba ta kaya ta sa doguwar riga, ta sa lullubi, ta zama wani abu daban nan take ba tare da an matsa ba. Kai malam, babu inda aka mutunta mutum kamar musulunci, babu wannan wurin. To sai dai shi musulunci kyautar Allah ce, wanda Allah ya bashi sai ya karɓa ya gode wa Allah, wanda Allah bai bashi ba shikenan kai baka iya bashi. Amma duk wanda ya shigo musulunci sai kaga ya zama daban. To waɗanda muke hange ƙasashen kafirai sun tara makami, sun tara arziki, Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah suka fanɗare wa dokokinsa, lan tugniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyan nan da suka tara, yawan 'ya'yansu da suke da shi ba zai tsare musu komi ba, ba zai musu amfani ba a wurin Allah. Idan baka gane ba, Allah ya ce in dai tara kuɗi ne, in dai tarin mulki ne, in dai mulki kake nema mai ƙarfi ba kamar na Fir'auna. In kuɗi kake nema da tattalin arziki mai ƙarfi ba kamar Ƙaruna. Idan kana neman faɗa a ji a gwamnati, malam, ba kamar Hamana. Ba a taɓa yin gwamnatin da ta tara gingima gingiman 'yan iska irin wannan gwamnatin ba, ba a taɓa yi ba. Mutanen da suke zagin addini, suna zagin Allah, suna zagin duk wanda ya iman da Allah, suna azabtar da shi. Amma lokaci ɗaya Allah ya share su gaba ɗaya, Allah ya share su, labarin kawai kake ji yanzu. Sai dai ka ji ana Fir'auna ina yake, Allah ya share shi. Ƙaruna ina yake, Allah ya share shi. Hamana ina yake, Allah ya wuce da shi. To bare wani ɗan tenuwa da ko ba haka ba? Fir'auna suna cewa shekara 450 ya a kujerar mulki. Wanda ya mulki shekara 400, malam, zai riƙa jin mulkin nan ba zai gushe ba. Shi yasa ma Fir'auna da ya gawurta ya gawurta, idan aka ce mulkin shi zai gushe, yana mamakin mai faɗin wannan magana, anya ka san me kake faɗi kuwa? Shi yasa wata rana ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ya tara mutanen sai ce kai jama'a, ku bani labari, ba ni ba ne Fir'auna? Alaysa li mulku Misra, ba ni ba ne mamallakin ƙasar Masar? Ba ni ke da mulki ba? Duk wannan ruwan ba da umarni na ke tafiya ba? Ya sha giyan mulki, ya bugu. Tekun Nilu tafiya yake da umarni na, duk ruwan da ku gani ni nake ba shi umarni ya tafi. Komi ta jarimin tahti, afala ta'qilun. Yanzu ku ba ku da hankalin da za ku gane haka? Ashe shi ne baya da hankali. Ana ganewa? In dai mulki ne an yi, duk wanda ka gani, duk tsiyar da su George Bush da su Obama da waye, yadda suka invading ƙasashen musulmi, suka afka musu da yaƙi, suka lalata ƙasashen, kowa ya yi abin da ya yi ne cikin tenuwarsa, yanzu ya koma labari, ko ba haka ba? Kuma wannan ƙasar har yanzu ba a daina musulunci ba, musulunci ne suke faɗa da shi. Muna ganewa? Islama ne suke faɗa da shi. Don haka cikinsu duk wanda ya zo mulki yana da irin nashi salo na faɗa ma wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa da ƙarfin dukiyarsa. Ka je ka yi Google ka ji cewa nawa aka kashe a yaƙin Iraki tun lokacin ma kuɗi na banza wancan lokacin. Bare yanzu ka ji nawa aka kashe a yaƙin Afghanistan, nawa Amerika ta ɓatar. Sai ka tambaya, ina ruwan Amerika da Afghanistan? A'a, matuƙar Afghanistan ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Amerika sai ta faɗa mata, Rasha sai ta faɗa mata, Ingila sai ta faɗa mata, Faransa sai ta faɗa mata. Sai dai kawai abin sani ba mai iya kawo ƙarshen musulunci. Muna ganewa? Amma ko ba jima ko ba daɗe sai sun faɗa masu. Yana da kyau musulmi ya san dalilin da yasa ake yaƙa ƙasashen musulmi. Idan ka ce ai nan ne mulkin soja, ƙasa nawa ne yau soja ke mulki, me yasa ba a faɗa musu ba? Me yasa? Ba magana ake ta mulkin soja ba, magana ce ake ta musulunci. Kuma nan Najeriya abin da ya hana su faɗa maku, kila ko dai lokaci bai yi ba, ko ƙofar da suke jira ta buɗe ba ta da buɗewa ba. Amma ko ba jima ko ba daɗe, tunda yanzu an ƙirga 'yan Najeriya duk duniya ba inda ya kai Najeriya riko da musulunci. Duk duniya bincike ya tabbatar da ba inda ya kai Najeriya riko da musulunci. Maganar mahaddatan Qur'ani mu ne na ɗaya duk duniya. Yawan mahaddatan Qur'ani mu ne na ɗaya ba tare da jayayya ba, ba ma wanda ya kusa da mu. Riko da addini ka ga matasa a masallaci sai Najeriya. Duk duniya wannan taken da ake mana suna nan suna tara mu, suna nan suna tara mu. Yawan mahaddatan nan za su taho su rage shi. Shine kaga an tada rikicin Boko Haram, an kashe mahaddaci adadin da sai Allah kaɗai sani. Haka nan an tada na Kala Kato, nan ma an kashe wanda za a kashe. Can an jima su sake bullo da wani, za su duba wawa daga cikin ku da sakarai sai su bashi kwangila. Sai ya zo ya ja mutane, ya ja mutane, ya ja mutane, sai kai su ga halaka. Idan kana neman ƙarin bayani akan irin wannan salon nasu, ka karanta Jewish Conspiracy. Jewish Conspiracy. Ka karanta irin wa'annan littafan, za ka gane wa'annan mutanen ashe suna karatunmu yadda muke karatun Ƙur'ani, haka suke karanta mu. Su ga ta inda za su shigo mana. Kafirai sun daɗe suna wa addinin Allah ta'annuti. To amma nan sai Allah ya gwada maka wani abu. Duk ƙarfin kafirai, duk ƙarfin tattalin arzikinsu, duk abin da suke da shi, Allah ce lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyar da 'ya'yan da abin da suka tara bai kare su a wurin Allah da komi idan alkiyama ta tsaya. Idan baka gane ba sai Allah ya ce ka da abi ali fir'auna, kamar dai haka al'amarin yake yadda ya faru da mutanen fir'auna, ga mulki, ga dukiya, ga wannan, ga wannan, Allah ya wuce da su. Yadda Allah ya wuce da waɗancan shine dai Allah zai wuce da waɗannan, shine zai maganin waɗannan. Ka da abi ali fir'auna, kamar dai yanayin ɗabi'a da hali na mutanen fir'auna, kai wallazina min qablihim, da ma waɗanda suka zo kafin mutanen fir'auna, kazzabu bi ayatina, gaba ɗayansu sun ƙaryata ayoyinmu. Laifin ɗaya ne da mutanen fir'auna da arnan yau, duk laifin ɗaya ne. Kazzabu bi ayatina. Muna ganewa me laifin su? Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata dokokinmu, sun ƙaryata ayoyinmu. Duk abin da aka faɗa annabawa suka faɗi ba su yadda ba. To shine fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su dalilin laifi da suka tara. A ce fir'auna ya kashe jariri sama da jariri 10,000. Kaji ai kai da kake zuwa yau dan kana so ka ci mulki ka sa a kama 'ya'yan jama'a kwakule musu idanu, a kama wani a yanke makogwaro, a kama wani a yanke kunne, ai malam kawai ƙaramin mai laifi ne kai. To kaji babanka fir'auna ya wuce cewa duk jaririn da aka haifa kawai a yanka, an yi shi ya wuce. Tambaya shine ba abin da ya yi ba ya ƙare, domin ƙarshe ne abin awo, ya ƙare. Fir'auna bai mutu ba sai da ya ji kunya. Da fir'auna ya dage ya mutu a kafircinsa, bai gwada tsoro ba, yanda yake da tsaurin ido yana cewa ana rabbukumul a'ala, in ma kuna da wani ubangiji ni ne mafi koli, ina sama da shi. Tsaurin ido da fir'auna ya yi, to da daurewa ya tafi da wannan kafircin har kabarinsa, amma bai yi haka ba. Sai da aka kai lokacin da fir'auna ya faɗo ƙasa warwas. Falamma adraka hulgaraku. Akwai aya ko?
Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bi. Annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal mu'minin.
Wa ana minal muslimin.
Wa ana المسلمين.
Sai aka ce al'ana wa qad asaita.
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Jazakallahu khairan. Wannan aya Allah ta'ala ya ce hatta idza adraka hulgaraku. Fir'auna yana nan yana tsula tsiya, yana abin da ya ga dama, duk da cewa kafin aje nan Allah ya karya shi bagire da dama. Allah ya mai da duk ruwan garin ya zama jini. Idan Fir'auna ya rasa da zai, mutane su taru suna kuka, tunda ya ce Allah ne, su ce ya Allah canja mana ruwan nan, muna so mu sha ruwa. Sai ya ce ku nemo Musa. Sai a nemo Musan, sai ya zo ya ce idan ka roƙi Ubangijinka ya kau da wannan fitina, zan ƙyale ka, ka tattara mutanenka ku tafi. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, wannan matsala ta wuce. Yaushe za a bani mutanen nawa? Ka jira ni mana, bari ka san komai a gwamnatance sai an tsara. Haka ba za a yi ba. Ana ganewa? Ba za a yi ba. Haka aka yi ta yi. Wani lokaci duk abin da ka buɗe, randa kwaɗi, kwana abinci kwaɗi na ta tahowa daga rafi ba su tsayawa. Allah ya jarabce su da kwaɗi. Abubuwa da yawa Allah ce duk wannan aya muke gwada mashi ko zai dawo. Kai malam, Allah da tausayi yake mala. Duk abin da Fir'auna yayi, Allah yana ta mai yadda zai dawo, yana ta buɗe mai ƙofa. Nan ma a ce a kira Annabi Musa, kwaɗin nan sun ishe mu. Annabi Musa ya yi addu'a, kwaɗi su koma kogi. Yaushe za mu tafi? Mu tsaya sai an yi zama executive menene yawa, sai an yi mitin ɗin koli. Haka ake yi. Da dai aka kai lokaci, to nan ne Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi addu'a. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'a.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Don me?
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Me suka roƙa?
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Qala qad
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wannan labarin idan ba Alƙur'ani ya ɗauko shi ba, babu inda za ka same shi. Babu. Annabi Musa da Annabi Harun sun yi wa'azi, sun lurar, sun karantar, sun faɗakar, suka ga kai wannan mutum sai dai a roƙi Allah ya kau da shi. Shine Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, kai ne ka ba Fir'auna kyale-kyale, kai ka ba shi mulki, kai ka ba shi ƙawa, kai ka tara masa tarin dukiya. Rabbana li yudillu an sabilik, don su ɓace daga hanyarka. Sai ce rabbana tumis ala amwalihim. Ya Allah, tattalin arzikin da yake takama da shi, ya Allah ka shafe shi. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyar tasu. Wa shudud ala qulubihim, ya Allah ka tsananta musu, ka hana musu natsuwa a zuciya. Fala yu'minu hatta yarawul azabul alim. Ba za su taɓa yin imani ba waɗannan, ya Allah, sai sun ga azaba. Fir'auna bai miƙa wuya sai ya ga bala'i. Sai Allah ya ce kada ujibar da'awatu kuma. Allah ya ce ku je, an karɓi addu'a, kun roƙa Allah ya karɓa, za a yi. Fastaqima, ku dai ku je ku jira. Yaushe za a zartar? Wannan ba aikin ku ba ne. Kun gaya wa Allah kuma ya karɓa, yaushe za a yi? Je ka jira. Idan an ce wa annabin Allah addu'a ya je ya jira, mala ina ni da kai kana wani Allahumma rzuqni emergency. Saboda Allah, annabin Allah fa aka ce fastaqima. Kai a lokacin da ka roƙi abu ma wurin Allah, halin jira da suke yi ma, Allah ya ce lokacin jiran wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kada ku sauka a layi, kar ku bi hanyar waɗanda suke ba su sani ba, ku tsaya dai kan hanyar Allah da kuke. To ana nan wata rana hatta idza adaraka hulgarak, da Allah ya tashi halaka shi sai da ya mai mai ake cewa ta lala shigo shigo ba zurfi, Allah ya fidda shi a garin, aka yi teku da shi. Can ne Allah yake so ya gwada masa.
Teku ɗaya daga cikin halittun Allah. Yanzu za a gane waye Allah, waye ɗan hawan feda, waye ɗan ganganci. Ba a yi wa Allah haka. Yana alfahari, shi ya san ƙarya yake, wai teku ya gan shi ya buɗe. Kun gani ko abinda nake gaya muku kullum, teku ya gani ya buɗe. Bayan Annabi Musa da jama'a su teku ya buɗe mawa, inda yana da basira tun da ya ga waɗancan sun shiga ya san ba shi teku ya buɗe mawa ba. To amma basirar ta me ta bashi. Teku ya gan mu ya me ya buɗe, ya shiga yana alfahari. Sai Allah ya ce wa teku ya haɗi. Eh, doki sai dai kifi ya loma da shi kawai. Teku, doki, ruwa ba a taɓo ƙasa, ba a taɓo sama. Teku malam, teku ba wasa ba ne malam, teku ba wasa ba. Da ya ga bala'i ya yi bala'i, ya sha ruwa, ya sha ruwa. To nan ne fa Fir'auna ya dawo kan hanya, ya dawo cikin hayyacinsa. Eh, ya ce amantu, daga yau na yi imani annahu la ilaha, babu wanda ya cancanta a bauta masa abin bauta na gaskiya illa allazi amanat bihi banu isra'ila, sai wannan Allah nan da banu isra'ila suka yarda da shi na gaskiya. Wa ana minal muslimina, kai yau ni ma na miƙa wuya. Kaga Fir'auna ya faɗo ba nauyi, ina taurin kai, ina alfahari, ina dukiya, ina yan fada, ina masu kisa madadinsa, ina ina ina, duk ina suke. Sai Allah ya ce al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita qablu, wanda da ka sassaba wa Allah, ka yi abin da ka ga dama, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu yaɗa barna. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Eh.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ta'ala ya ce yau za mu tsiratar da kai da jikinka, ba ranka ba, gangan jikin za mu tsiratar, litakuna liman khalfaka aya. Idan aka samu wani ɗan mijijin mai mulki, wani ɗan mijijin ɗan mitsilin mai mulki yana kan shi na hayaki, sai a karanta mishi labarinka, a kuma nuna mishi gawarka, in yana da rabon ganewa zai gane. Allah ya ce yau za mu fitar da kai, saboda masu mulki na baya, duk wani ɗan mijijin ɗan tenuwa sai a gaya mashi labarin Fir'auna, ya ga yadda ya ƙare. Sai Allah ta'ala ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. Da yawan mutane game da dokokin marabkana suke. Idan Allah ya ce kar a yi abu kaza, aka ce sai an yi, na Bahaushe ya ce kowa ya ƙi ji. To shine abin da muke gani a yau. Eh, wannan fitina da muke ciki a Najeriya, babu ko shakka zaluncin shugabanni a bayyane ke, amma zunubinmu ya ba da taimako a ciki kaso mai tsoka. Wannan duk wanda ya san addinin Allah baya musu akan haka. Idan Allah ya halakar da wata al'umma saboda luwaɗi, yanzu sai a buɗe maka hotel na luwaɗi kaɗai, kuma manyan ƙasa sun san da shi, kuma a bashi ya ci gaba da tafiyar da ayyukansa. Tauye mudu, yanzu waye bai tauye mudu? A wani lokaci har liman, a to ƙwarai mana, a ce lokaci kaza ya zo lokaci kaza, ko malamin islamiyya, idan wanda ya san addini ya tauye mudu, ina ga ɗan gidan mai? Kuna ganewa? Ina ga mai awo a kasuwa? Duka haka muke, inna kullum fiha, laifi ne duk muna ciki. Ka daina gudun laifi, ka zama mai tuba daga laifi. Gudun laifi ba wani abu da zai amfani bawa, amma ka karɓi laifi, ka yadda ka yi laifi. Jama'a, mu yadda mu muka janyo wannan masifa, mu yadda. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ta'ala ya ce abin da ya same ku na masifu iri-iri, tsadar shinkafa, tsadar siga, tsadar fulawa, tsadar abinci, tsadar makaranta, tsadar kuɗin mota, tsadar rayuwa, wahalhalu. Allah ce fa bima kasabat aydikum, hannunku suka janyo.
Hannayenku ne suka janyo. Wa ya'fu an kathir, don Allah ma yana yafewa ne. Inda komi kuka yi sai ya taba ku, haba da tuni ai sai buzunku. Mu gaya wa kanmu gaskiya, babu wani ɗaya daga cikin face ya ba da gudunmuwa. Su shugabanni suna da nasu zaluncinsu a fili yake. Eh, to kaji duk ila kun gani an titse wani a majalisa, an ce an ga alert na naira miliyan 500, yana ƙoƙarin karewa, wannan an bani ne for my constituency project. Waye yake buƙata project yanzu? Masara mutane ke buƙata. Ai za a iya ɗaukar kuɗin a siyo masara a ba mutane abinci, ko ba haka ba? Bambancin waɗannan na yau da waɗancan, su waɗancan a lokutan su idan kaga an yi yunwa jarabawa ce, har ma suna ƙoƙarin nema al'umma su mafita. Amma a yanzu bai yiwuwa ana yunwa a ƙasa in dai ban da ɓatar basira. Ƙasa ana yunwa, ana baƙin bala'in talauci, a ce shugaban ƙasa ya tafi buɗe airport ne gwame an sa sunansa. Al'umma ƙasar da aka sace yara sama da 500, sama da yaro 500, hankalinku a kwance. Malam, da ƙasar Turawa aka saci mutum 500, yaro ɗan makaranta 500, ina gaya maka wasu abubuwan na gwamnati sai ya tsaya. Kuma ai su ne kafirai, mu ne musulmai, ko ba haka ba? In kana maganan, in ka ce ai maganan zaluncin shugabanni da ma halinsu na ko in kula yana nan da yawa, amma ina son mu bar nasu mu dawo kanwa namu, mu mu gyara namu, sai Allah ya tausaya mana, domin Allah shine mai tafiyar da komi, sai ya tausaya mana ya kawo tsarin da za mu samu mafita. Amma ba mai iya kare waɗannan mutanen da yanayin yadda suke gudanar. In ma zaluncin nasu a fili ma yake, kai hada ma wauta. Don wani abun ko da kara za ka yi, kamar dai abin da ya faru lokacin Goodluck, an sace yara a can, yana wani wuri ce yana tiƙa rawa. Wato Afirka, ƙasashen baƙaƙen fata, nan aka fi samun irin wannan rashin kula. Ana ganewa? Amma su Turawan suna yin wani abu ko da ƙarya suke yi, ka ji mutum yana ministan sufuri, a ce jirgin ƙasa ya yi haɗari, ya ce na sauka. Ana ganewa? Haɗari kawai aka shi ba shi ya janyo ba, direban ya kamata ya sauka ko wanda suke da alhakin bincike, amma tun da ofishinsa abin yake sai ce ya sauka. Amma wallahi inda rabin 'yan Najeriya za su mutu, shugaban ƙasa bai sauka, wallahi bai sauka. Kuma ministan wannan ɓangaren bai duk kun daɗe ba ku mutu ba, ba ruwansu. So tun da waɗannan mutanen haka basirarsu take, ku rabu da su. Shine muke ga mutane, ku rabu da su. Abu ɗaya ne za mu yi musu wanda zai amfane su ya amfane mu, shine addu'a. Ana ganewa? Ba za mu daina musu addu'a ba, kuma ba za mu yi musu mummuna addu'a ba, insha Allah. Za mu yi ta musu addu'a da fatan shirya. Wannan abin da hanyar da suka bi, ko da a ƙasanci ba ma a addinance ba, a ƙasa kana so ka bar legacy, ka bar abin yabo a bayanka, ko ba haka ba? Akwai waɗanda sun mutu sun yi mulki sun bar abin yabo, ƙasar tana girmama su har gobe. Yanzu akwai waɗanda in sun mutu, yadda suka canja filin jirgi na cire sunanka na sanawa, ni ma ina tafiya wani zai cire ya sana shi, ko ba haka ba? Sarki goma zamani mai zamani goma, abin haka zai riƙa tafiya. Amma akwai mutanen da a yau sunansu ko an cire shi a ko'ina ba zai fita a zukatan mutane ba. Ana ganewa? Ko da za a cire sunansa a ko'ina, to wannan inda Allah ya ba su basira za su yi abin da gobe za a ce Allah ya ji kansu. Kuma kar ka ce sai shugabannin da, ai nan kusa ga 'Yar Aduwa ko? Eh, wannan 'Yar Aduwa, to mulkinsa na shekara 2 a cikin wannan demokradiyya shine arhamu, mafi tausayin bayi. A'a, yana duba abin da ya dace ne ya aikata, duk da rashin lafiyarsa al'umma ta fi samun sauƙi a shekarunsa 2. Ana ganewa? A dai abin da ya bayyana gare mu. Kuma har yau mutane na ganinsa da mutunci, kuma ana masa addu'a Allah ya ji karin 'Yar Aduwa da rahma, ana masa addu'a. To haka ake so ka mutu mutane suna ganin ka a matsayin wanda ya ji kansu. Alama in aka je lahira aka tada kai, za su ce ya Allah, wannan ya mana shugabanci kuma ya tausaya mana, ko ba haka ba? Yawwa, to Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka duk wanda zai yi mulki, ko kana kallon mulkin mai mulki ko ƙarfin mai ƙarfi da duk abin da kake gani, aya na nan gaba za mu same ta insha Allah nan gaba kaɗan. Wannan abin da kaga Isra'ila suna yi, ƙarshen su ne ya zo. Ana ganewa? Ana gab da ƙarshen su ne, domin ganga in ta kusa fashewa ta faye mai Tunda mu abin da annabi ya faɗa mun yadda. Ƙarshen ne suna gab, iktarabatin nihaya, ƙarshen ya zo. Don haka za su yi ta yin abubuwa har cikin Ramadanan nan, suna kai hari, suna kashe yara, suna kashe mata, suna yin abin da suke yi. Ƙarshen ne mai ya zo. Allah ka ba musulunci nasara akan kafirci. To Allah ya mana misali ne da mutanen Fir'auna, sai ce ka da'abi ali Fir'auna. To zai ya rage naka ka koma cikin Qur'ani ka san wai waye Fir'auna. Wannan dan tsokaci ne na yi, amma shiga Qur'anin sosai ko ina. Waye Fir'auna, da wace irin tsiya da wace irin tsiya ya aikata? Sai Allah ya ce wallazina min qablihim, dukkan su kazzabu bi ayatina fa akhadhahumullahu bi dhunubihim. To a nan Allah yana ba mu labari dangane da kafirai, bi annahum waqudun nar. Shi kafiri makamashi ne na wuta. Kafiri makamashi ne na wuta, da shi Allah zai tattara ya sa a wuta. Domin da Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ku masu imani, ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta, wanda wannan wuta wa qudu hannasu wal hijara, duwatsu da mutane idan aka ɗiba aka zuba a irin wannan wuta ta Allah, yadda ka san an ƙara fetur sai ta ci gaba da balbali tana neman ƙari. To ranar lahira kafirai su ne waƙudun nar, wa ula'ika hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Don haka malamai suka ce wannan ayoyi guda biyu suna karantar da yawmal qiyamati la yanfa'u malun wala banun. Ranar lahira ka nemi abin tafiya, ka nemi guzuri. Yawan 'ya'yanka da yawan dukiyarka ba amfanin da za su yi maka. Yawwa, in kaga dukiya ta maka amfani a nan duniya, to malam ka samu inda ka liƙa ta ne. An gane? Ka samu wani wuri ka yi aikin musulunci da ita. Shi yasa duk wanda kaga Allah ya taimake shi yana aikin musulunci, to za ka yi masa hassada, hassada mai kyau. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnataini, ba a yi wa mutum hassada dan yana da arziki, mutum biyu ake wa hassada kawai. Daga cikinsu akwai rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya hore masa dukiya, Allah ya bashi arziki, fa huwa yunfiqu, yana ciyarwa, nan ya ba da, can ya ba da, to wannan za a yi masa hasada wanda ake cewa gifta. In kaga yana yi sai kai masa murna, kai fatan ina ma da in samu ni ma in yi irin nashi. Juma'an nan da ta gabata za mu shiga Ramadan, aka buɗe masallacin juma'a da yake unguwanmu wanda yake kusa da gidana a nan ƙauyenmu na Imfafe. Wani bawan Allah, Sanato Dr. Abdullahi Aliyu Sabi, wanda sanato ne daga jihar Naija, yanzu kuma minista ne ɓangaren noma. Wannan bawan Allah shi ya ba da wannan filin, har da gida jikin filin duk ya sa aka rushe, ya haɗa da filin, ya kuma gina masallacin juma'a, kuma aka ɗora azuzuwa guda shida a sama. Can saman masallacin kuma aka sake yin filin da za a iya sallah. Jama'a, mutum ɗaya wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka, ya yawaita mana ire-irensa. Wannan abin to idan aka je lahira shine mutum zai gane ya yi dubara inda ya je ya liƙa dukiyarsa. Ana ganewa? Da mutane suka fara shigowa sallar juma'a, ina cewa 'yan agaji a daina shigowa haka nan, ka a rasa inda za a fita saboda yawan al'umma. A ce duk wanda ya yi sallah kana da ladan wannan sallah, malam ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillahi. Ko da yi ake yi yadda ka ga masallacin nan, na sha baku misali, babu ko shakka akwai waɗanda suka tsaya suka ba da lokacinsu, akwai wanda suka ba da iliminsu, akwai waɗanda suka ba da dukiyarsu, akwai waɗanda suka ba da gudunmuwar mukaminsu.
Allah kaɗai ya san yadda aka yi masallacin da ya samu, sai kuma waɗanda su suka yi aikin. Mu ba lalle ba ne mun san su, amma Allah ya san su. Ƙila wasu na da rayuwa, ƙila wasu ma ba su da rayuwa, amma aikin yana nan ya tabbata a wurin Allah. Duk inda kaga ana aiki, ka yi ƙoƙari a yi da kai, ka yi ƙoƙari na alheri a yi da kai, na sharri ka janye jikinka. Yanzu shi wannan sanata Dr. Abdullahi Aliyu Sabi, ai kaga Abuja ba jihar shi bace, ko ba haka ba? Amma yana da alaƙa da wannan unguwar tun bai zama sanatan ba, yana da alaƙa da unguwar, yana da gidaje a unguwar. Allah ta'ala ya sanya masa tunani yadda al'umman musulmi suke a wannan unguwa, me ya kamata a yi musu. Kafin wannan masallacin da ya gina shi wannan sanata Dr. Aliyu Sabi, kafin wannan masallacin islamiyya ta shi ya ba da filin, ya ce a yi masallaci. A wancan lokaci na duba na ga gamu da masallaci ƙarami muna sallah, wurin karatun yara ne ba mu da shi. Na cewa mutanen unguwa in an bani izini maimakon masallaci zan so a yi islamiyya inda 'ya'yanmu za su yi karatu. Cikin ikonsa Allah ya ba mu dama aka yi aji uku. Yan uwa da ake tare da su matasa da masu ƙoƙari aka yi ta ƙoƙari aka gina makaranta ta zama aji shida. Waɗannan aji shidan yanzu da nake maka magana muna da marayu wanda ko ni sai da in na duba takarda ban san adadin su ba. Ko gab da azumin nan sai da wata ta zo min da yara marayu guda biyar. Duk maraya a makarantar baya biyan kokobo, islamiyya da boko. Wannan fa duka yana cikin ladan wancan bawan Allah da kuma wanda ya taimaka. In dai ba wani ba ne ya zo mana ya ce yana so ya ɗauki nauyin wasu marayun, don da ɗaukan nauyinsu ne za mu samu abin da za mu biya malaman boko da wanda za don malamai dole a biya su, kuma mu ba gwamnati ba ne. To dole sai in an samu sponsor to yana aljihun sponsor maraya, in ba a samu ba yana aljihunmu. Amma me nake so in kawo yanzu, yaran da iyayensu suka koma ga Allah dalilin wannan azuzuwa guda shida, babu yaron da yake zaune a gida yana karatu. Wannan jama'a ba alkhairi ba ne? Eh? Ko ni da ba kuɗi na sa ba tun daban da su, tsayawa na yi aka yi aikin. Wani lokaci ina zaune na ga yaran nan marayu za su makaranta, wanda yaron can na san baban shi, wancan ma na san baban shi, na gansu a hanya za su makaranta, nakan gode wa Allah in samu natsuwa cewa ni ma in na koma ga Allah yara na za su ci gaba da karatu. Jama'a muna gane wannan? Domin alkhairin da kuka shuka shine abin da zai zo ya amfanar da ku a bayan ku. Jama'a mu tashi mu shuka alheri, mu tashi tsaye mu shuka alheri. Waɗanda suka san aikin gini suna ƙiyasta an kashe kuɗin da sun fi miliyan 50. Idan kaga irin ɗakin da ake zubawa da irin ƙarfe da ake zubawa, kai malam ka san ana aiki a gurin nan, ka san ana aiki. Yanzu an gina gurin da ya zama Islamic Center. Irin wancan wurin da irin wannan wurin da ire-irensu su ne amanul umma, su ne kaman tsaro na al'umma daga lalacewa. Duk wata barna da ake yi, masallaci ne zai tsaya wajen huɗuba, wajen wa'azi, ya rusa wannan barnan, ya tabbatar da daidai. Idan aka rasa masallatai, idan aka rasa makarantu, al'umma rudewa take yi. Don haka muna yin addu'a ga wannan bawan Allah, Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka da ire-irensu. Suna da yawa masu ayyukan alkhairi, wasu Allah ya bayyana su, wasu ma ba su bayyana ba, suna da yawa. To muna roƙon duk wanda yake taimakawa addini ko a ɓoye ko a bayyane, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi albarka cikin dukiyarsa. Idan alkiyama ta tsaya, dukiya ko 'ya'ya ba su da amfani. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u az-zalimina
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Yawma la yanfa'u az-zalimina ma'aziratuhum.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashin alkiyama wata rana ce da la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, duk wani hanzari da wani uzuri da dubara da azzalumai, bi ma'ana kafirai, za su kawo ba zai tsirar da su ba. Walahumul la'anatu, ba abin da Allah zai dora musu a wannan rana sai tsinuwa. Walahum su'ud dar, Allah ya ce suna da mummunan gida.
Allah ka raba mu da mummunan gida. Walaysa ma utuhu fi dunya min al amwali wal auladi binafi'in lahum inda Allah. Allah ta'ala ce abin da aka ba su a duniya na yawan dukiya da yawan 'ya'ya ba zai musu amfanin komi ba a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Wala bi munajjihim, ba zai kuɓutar da su ba, min azabihi wa alimi iqabihi. Wannan ba zai tsiratar da su daga azabar Allah ba da tsananin raɗaɗin ukubar Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce game da kafiran duniya, ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Don me? Innama yuridu Allah li yu'adhibahum biha
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا.
fi dunya wa tazhaqa anfusuhum.
ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كارهون.
Wa hum kafirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Wannan ci gaban da kake gani a Amerika ko Ingila ko Turai, Allah ce kada wannan ya burge ka, wannan kyale-kyalen kada ya burge ka. A'a, ba komi ba ne, barazana ce, rudu ne. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya yi amfani da wannan dukiyar ne ya azabtar da su a duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Domin Allah ya ba mu misali sai ya kawo tsunami, kuke ta ko wane ne abin nan, banka banka, azabar da Allah ke kawowa. Sai ka ga wani babban birni da aka kashe kuɗi aka gina shi, cikin ƙasa da awa ɗaya Allah ya rushe shi. A nan duniya mun ga haka ko ba mu gani ba? Mun gani. Wannan ya gwada maka akwai ran da wannan garin za a wayi gari babu shi. Tun daga ma misali wani Allah ta'ala ya kaɗo ruwan teku, ruwan tekun ya je ya ainihin malale ya rushe garin gaba ɗaya. Ka ga mota ta miliyoyin kuɗi tana yawo bisa saman ruwa, wani aiki sai Allah. Wata rana Allah ya kawo guguwa, kaga guguwa ta ɗaga tifa, tifa da ka sani sama tana yawo da ita. Mala'ika malam, mala'ika malam, Allah ya ba da iko ‘yan kamara su capturing abinda kyamara ba ta capturing ba, shi ya fi wanda ta capturing yawa. Domin in ana bala'i kowa ta kanshi yake, har kyamaraman, ko ba haka ba? Idan mutum na ta kansa zai tsaya ɗaukar wani? Wallahi jama'a, mu kiyaye Ubangiji, mu zama na Allah. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala aulad, kar abin ya burge ka, kar ya ɗau hankalinka. Allah ya ba su ne don ya yi amfani da shi ya azabtar da su a nan duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita suna nan a kafirai. Allah ya ce haka nake so in musu. A wata ayar Allah ya ce fala yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad.
فلا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Dan jin daɗin su mata'un qalilun ne, thumma ma'awahum.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير.
Wa bi'sal mihad. Wa bi'sal mihad. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fala yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Ku lura da wani abu, idan aka ce shugaban Rasha ya sauka a wata ƙasa, sai a shimfiɗa wani kafet, ya taho da suit yana wani taku, su ne super power. Ko a ce shugaban America ya sauka a wani gari, a taru, ko ba haka ba, a ɗauke shi a wani irin jirgi, kai mutanen nan suna fantamawa, ce kai suna fantamawa, a sa tsaro, a sa kaza, a sa kaza. Allah ya ce fala ya gurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Wannan jujjuyawa, wannan fantamawa da kafirai suke yi a duniya, su fantama nan, su fantama nan, kada ya ruɗe ka, kada ka yadda ya ruɗe ka. Eh, mata'un qalilun, dan jin daɗi ne na dan wani lokaci, ba zai daɗe ba. Mata'un qalilun, kaɗan ne. Thumma ma'awahum jahannam, sannan ƙarshe makomarsu jahannama in dai ba su musulunta ba. Wa bi'sal mihad, ce tir a ce shimfiɗar da Allah zai wa mutum wutar jahannama ce. Ka duba yadda manyan kafirai a duniya suke yadda suka ga dama, su hau wannan irin jirgi, su hau wannan kaza, a nuno babba a cikin jirgi yana karatun jarida. Eh, shi kadai, jirgi ƙato, amma shi kadai.
Yana zaune yana kaɗa kafafu kafin ai karan batta da mala'ikan mutuwa. Muna ganewa? Kafin jin daɗin kawai Allah ce kada ya ruɗe ka. Dan wani lokaci ne, mata'un qalilun ne. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne dan kaɗan. Kai kuma jin daɗin ka in ka hau bisa shi na har abada ne a matsayinka na mai imani. Amma ka yi haƙuri, wannan mata'un qalilun ne. To kaji kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta bi ayatin lahi da ayoyin Allah.
Innal ladhina kafaru bi ayatin Allah.
To jazakallahu khairan. Waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa kazzabu rusulahu, suka ƙaryata manzannin Allah, wa khalafu kitabahu, suka saba wa littafin Allah, wa lam yantafi'u bi wahyihi ila anbiya'ihi. Wahayin da Allah ya ga annabawa bai amfane su ba. Na annabi Isa ba su bi ba, na annabi Musa ba su bi ba, na annabi Dawud ba su bi ba, na annabi Ibrahim ba su bi ba, gashi kuma na annabi Muhammad shi ma sun fanɗare, sun ƙi su bi, sun fanɗare. Sai Allah ta'ala ce to kaga waɗannan lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, dukiyarsu da 'ya'yansu babu amfanin da zai musu a wurin Allah. Wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Ai hatabaha allazi tusajjaru bihi, su ne itacen da in aka sa su za a hura wuta, tusajjaru bihi, za a hura wuta da shi. Wa tuqadu bihi, wanda za a rura wuta. Shi yasa Allah ya ce musu innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam.
Wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun.
Allah ta'ala ya ce wa kafirai innakum wa ma ta'buduna, da ku da gumakanku da kuke bauta, to hasabu jahannama, itatuwa ne, kirare ne na wutan jahannama. Da ku da abin da kuke bauta, daga inda mutum ya ga an ɗauko abin da yake bauta gumakansa an fara zubawa a wuta, ai ya san shi ma ta ɓaci, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce to da ku da abin bautan naku hasabu jahannam, duka sai kun zo ɗaya bayan ɗaya kun gangara cikin wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Ke kafirci bai yi ba. Shi yasa aka samu hadisi na Ummul Fadli, Ummu Abdullah, wato Ibnu Abbas take cewa bainama nahnu bi makkata, wata rana muna garin Makka, qaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min al-laili, sai annabi ya tashi cikin dare, fanada, yayi kira, jama'a suka taru cikin dare, amma mutane suka amsa kiran manzon Allah suka taru. Sai annabi ya ce hal ballagtu, jama'a na isar muku da saƙon Allah a Makka lokacin da ake kafircin ma, na isar da saƙon Allah. Annabi ya faɗa, ya sake tambaya, na isar da saƙon Allah. Ya sake tambaya, na isar da saƙon Allah. Sai da annabi ya tambaya sau uku. Faƙala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar yana wurin, Allah ya ƙara masa yadda. Me Umar yake cewa? Ya ce na'am, babu ko shakka ya Rasulallah, saƙon Allah ka isar. Thumma asbaha, gari ya waye. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to zan fassara muku bayani na jiya. A masallaci da asuba annabi ya ce la yuzhiranna al-islam hatta yarida al-kufra ila mawatinihi. Annabi ya ce wallahi, annabi ya rantsa ya ce wallahi musuluncin nan sai yayi rinjaye har sai kafirci ya koma inda ya fito. Musuluncin nan sai yayi rinjaye, za mu zama super power, za mu zama duk duniya ba kamar mu. Shi yasa har yanzu akwai masallaci a Spain wanda daular Umayya ta gina shi shekara kusan 700 zuwa 750 baya. Ƙasar Spain sai da ta shekara 800 hannun musulmi, kai tana daga cikin ƙasashen ma da gwamnatin cibiyan gwamnatin musulunci ƙasar Spain, kafin a samu lalacewa daga gurinmu kafirai su karɓe. Shi ma yanzu wannan masallacin tunda ba a amfani da shi, aladu da dabbobi ke shiga, sai menene suka mai da shi wurin tourism. Mutanen ƙasar gwamnati ta mai da shi wurin tourism, ana samun da ake cewa kuɗin shiga. Kawai sai aka samu wata yarinya, Allah ya kawo ta, wata yarinya lauya, Kasan Allah yana taimakon addininsa walau bi rajulin kafirin, ko da mutum kafiri ne. Kawai sai ta ɗauki gwamnatin Spain sai ta maka su a kotu. Ta ce wannan wuri na musulmi ne, tunda na musulmi ne ba na gwamnati ba ne, ko da musulmi ɗaya ne a Spain a bashi wannan wurin, amma kar gwamnati ta mai da wurin wani ya zama nata, wata rana zai iya zama rigima. Don haka tana so a ƙwace, kotu ta ƙwace a hannun gwamnati ta danka wa musulmi ko shi kaɗai ne a Spain. Kuma aka yi ta maka shari'a ita da gwamnati, ta ɗauki gwamnati ta liƙa da ƙasa, aka hannanta mata takaddun guri ta nemi musulmi ta danka masu. Allah ka sa ta musulunta. Allah ka sa ta musulunta. Haka Allah yake sha'aninsa. Amma mu wurin ya gagare mu, ƙarna sun ƙwace daga hannunmu, kuma ba abin da ya janyo sai lalacewa. Domin annabi ya ce ƙarshen duniya za ku lalace, ku zama taron tsintsiya ba shara. Haka ya faɗa ingantaccen hadisi. Shi za a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, a yi ta yadda aka dama da ku. Suka ce amin ƙillatin ya Rasulallah, a wancan lokacin ba mu da yawa ne. Ya ce bal antum kafir, lokacin ne ma kuka fi yawa. Eh, ƙasa Isra'ila da mutum miliyan 6 a Isra'ila, Egypt miliyan 120, Bahrain, Jordan, Syria, ga su kewaye. Duk safiya ana yanka yara, ana jefa musu bom, amma sun kasa yin komi. Taron tsintsiya ba me ba shara. Lalacewa, annabi ya ce za ku lalace. To annabi ya ce za a lalace, ka isa ka ce ba za a lalace ba? Eh, ta riga ta faru. Bai yiwa a ce ƙasar Misira akwai musulmi kusan miliyan 100, a ce ƙasar Isra'ila su miliyan 6, amma su ta kashe mutane kuma a sa musu ido. Kai malam, ko da ba mu da makami a hannunmu, ko kukan kura muka yi muka faɗa musu, kafin su ƙarar da mu sai mun ƙarar da su. Miliyan 100 wasa ne? Siriya musulmi, Egypt musulmi, duk kewayen nan musulmi ne. To amma me, taron tsintsiya ba shara. In an faɗa ba mu jin daɗi, to amma an faɗa ɗin, to ba haka ba ne? A wai mutum ba ka so a faɗi gaskiya? Ko wannan maganar ba haka take ba? Kullum sai an kashe mutane, malam, tsofaffi, yara, mata, kisa. Hatta a ce shugaban ƙasar South Africa arni shi zai fito yana faɗa da su, yana cewa wannan genocide ne, wannan genocide ne, don haka a samo warrant na kama Netanyahu, a kama Netanyahu. Ba fa musulmi ba ne cikin Larabawa ya iya buɗe baki ce a kama Netanyahu, ba su iya haɗi. Arni ne daga South Africa, ɗan kishin ƙasa, ba kishin Islama ba, kuma ya fito ya yi maganganu kuma a majalisa, kuma da sunan gwamnati, kuma ya ƙyamaci abin da Isra'ila take yi. Amma yanzu akwai masallatan da in za ka yi wa'azi, in dai za ka faɗi illa Isra'ila, wa'azin ma ka daina yi. A duk mun saba da wannan tunda mu muna yawan da'awa, wa'azin ma ka daina. To in an daina wa'azi sai me? A wannan zamani da Allah ya kama, a cikin gidanka ma in kai wa'azi sai ka sake shi duniya ta amfana. Cikin ɗakin ka ma, kai malam, hasken Allah ba mai iya kare shi. Kuma har ƙarshen duniya ba za a rasa masu kare al'umma ba. Wannan abin baya da daɗi. Ko ƙasar kafirai ake kashe ɗan adam haka, ya kamata ranka ya ɓaci ka nuna baka ji daɗi ba. Ƙasar kafirai babu inda Allah ya ce a samu yara da mata da tsofaffi a ta kisa. Kai ko yaƙi za a, manzon mu Annabi Muhammad ya ce kar ku kashe mace, kar ku kashe mace, kar ku kashe yaro, kar ku kashe tsoho, kar ku sare bishiya, kar ku ƙona kaza, kar ku ƙona kaza. Ko da kisa za ku yi, idan kisan ya kama, annabi ya ce la tumathilu, kar ku yi jaga-jaga da gawa, ku yi wa gawa kaca-kaca. Annabi ya ce kar ku yi haka nan. Ko yaƙi aka yi aka ga gawar da musulmi ya kashe, za a ga gawar tana da kyau, ba irin yadda su suke yi ba. Abun babu daɗi. Wani lokaci in ina kallon abin da ake a Falastinu, wallahi ba ni iya cin abinci mala. Saboda dole kai tunani, anya ni ma Allah ba zai tambaye ni ba, ban ba da tawa gudunmuwa ba. Kuma idan wannan abin ba a daina shi ba, 'yan ta'adda da ake tsoro ba a daina samun su. Zaluncin Isra'ila shi ya haifar da ƙungiyar Hamas. Inda ba su zalunta su da ba su ba. Muna ganewa? Azzalumai ne, azzalumai ne. Allah ya tsare mu daga zaluncinsu. Allah ya kuɓutar da 'yan uwanmu musulmi daga ainihin hannunsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya da manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulunci zai yi ƙarfin da har sai kafirci ya koma gida.
Sai annabi ya ce wala takhudunna al-bihara bil Islami, duk wata ƙasa da sai an tsallake teku aje, annabi ya ce za ku ƙetare teku da wannan musuluncin. Muna ganewa? Za ku ƙetare teku da wannan musuluncin har sai kun kai shi Turai. Manya-manyan kujeru na Turai guda biyu musulmai suka hankaɗar da su, Sarki Kisra da kuma Kaisar. Sai da aka waye gari a fadar wato Sarki Kisra an tsaye da sallar Juma'a. Shi yasa shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sarkinsu wani yanki na fadarsa, irin ginin da aka yi mai ƙarfi, amma yankin kawai sai ya zube, ya faɗo ƙasa, ya ruguje. Da yake masu ilimi ne, sai ya tara malamai ya ce a mai fassara, wannan rushewar gini wani karatu ne, me ake nufi? Malaman suka ce mai abin da zai faru shine an haifi wani yaro a jazirar Larabawa wanda zai kawo ƙarshen duk wata kujerar mulki a duniya, duk wata kujerar mulki. Wannan wanda aka haifa shine manzanmu Annabi Muhammad. Lokacin da aka yi wannan abin ma shi annabin ya gama aikinsa ya koma ga Allah. Almajiransa ne suka ƙwace garuruwan, almajiransa su suka ƙwace wuraren. Abin da ya faru kenan. Don haka akwai inda musulmai suka je ma za a yi yaƙi, suka ce gagari a bayan teku ba a kai masa musulunci ba, kuma gashi kuma ba mu da jirgin ruwa da za mu haura, yanzu ya za a yi? Shi kwamandan yaƙin ya ce to ni na yadda da Allah, kuma na yadda aikin Allah nake yi, wanda ya yadda da Allah ya biyo mu mu shiga cikin tekun nan, in dai aikin Allah muke ba za mu nutse ba. Kawai sai gashi yana tafiya da dokinsa a bisa ruwa. Ka je ka duba tarihi na Muawiya dan Abu Sufyan da kuma ɗansa Yazidu dan Muawiya, wanda annabi yake cewa farkon rundunar da za ta fara fasa ƙasar Turai ta kai musulunci, annabi ya ce magafurun lahum, wannan an gafarta musu. Wata mata cikin sahabbai mata ta ce ya Rasulallah, kaman addu'a in kasance cikin rundunar. Annabi ya ce dama kina ciki. Tana cikin waɗanda aka tafi masu dafa abinci, masu kula da marasa lafiya. To kuma wanda ya jagoranci wannan runduna Yazidu ne dan Muawiya dan Abu Sufyan, shine wanda kuke ji yan Shi'a na zagin su. Ko ba gane ba? To su din ne dai kaga aikin da suka yi lokacin kai ba a haife ka ba, ba a haifi babanka ba, ba a haifi kakanka ba. Yawwa kana can abin nan ka zama lam takun shay'an madhkura. Su din dai arzikin su muke ci. Nan suka zo suka tadda iyayenmu suna bautar gumaka da bautar dodo. Su dai sahabban da ake zagi suka musuluntar da iyayenmu. Idan banda wannan da yanzu muna cikin bautar gunki. Ko yanzu akwai sauran bakaya, me ake cewa maguzawa? Yadda ka ga ba maguje ka dai san Hausa dai baka fi shi zama Bahaushe ba. Abinda kaɗai ka fi shi musulunci. In ma Hausa ce wani ba magujan ya fi ka Hausa. Ko ba baya kallon gabas. Idan tafiya ta kama shi zai kalli gabas sai ya juya, yana tafiya da baya da baya da baya da baya. Wata rana labari aka bashi ɗansa zai ci.